Yanzu yanzu shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara ya waƙe shahararren attajirin nan wato Alhaji Aliko Dangote akan matatan man fetur ɗin da yake ginawa, wadda ya fara fitar da mai a halin yanzu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka,
wato Hantsi Top TV.
Tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka wato Arewa World News TV. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan shahararren mawaƙi Rarara da waƙar da yawa Alhaji Aliko Dangote, wadda ya mata laƙabi da Baba Dangote Refinery. A safiyar yau ne dai shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya saki wata zazzafar waƙa da yawa attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote akan masana'antar matatan man fetur da yake ginawa, wadda zai fara fitar da mai ma a halin yanzu. Wannan mawaƙi ya yi tsaya ya yi dogon nazari yayin da ya yabi wannan shahararren ɗan kasuwa wato Alhaji Aliko Dangote, yayin da ya waƙar kimanin minti 15, domin kuwa yana ta yabansa da kuma jinjina mai akan ci gaban da ya kawo wa ƙasar Najeriya. Sai dai kuma babban abin mamakin shine mutane suna ta cewa dama shi Dauda Kahutu Rarara ba iya waƙar siyasa ya tsaya ba, har manya-manyan 'yan kasuwa yana musu waƙa, ko kuma daga kan Alhaji Aliko Dangote ne aka fara. Babu shakka wannan shahararren ɗan kasuwa wato Alhaji Aliko Dangote ya yi matuƙar jin daɗin wannan waƙa, yayin da ya ba wa Dauda Kahutu Rarara wasu manya-manyan kyautuka wanda za ku ji su a nan gaba. Mutane sun yi matuƙar jin daɗin wannan waƙa wato Baba Dangote Refinery, domin kuwa waƙa ce da ta yi daɗi wadda mutane da dama suke cewa wannan waƙa da a ce 'yan siyasa ya yi wa, to tabbas sai mutum wannan waƙa ta sa ya cimma gaci, domin kuwa daɗin waƙar ya isa ya jawo mai al'umma saboda irin yabon da ya zarga wannan ɗan kasuwa wato Alhaji Aliko Dangote. Shi ma dai Alhaji Aliko Dangote ya yi matuƙar jinjina mai yayin da ya yabe shi da wannan waƙa, har ta kai ga ya kira shi har gidansa da ke garin Abuja, yayin da ya ɗauki kuɗaɗe kimanin naira miliyan 120 ya ba wa Dauda Kahutu Rarara, yayin da kuma ya ƙara mai da mota ƙirar Mercedes da kuma tamfatsetsen gida a garin Abuja. Babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya yi matuƙar jin daɗin wannan kyauta, domin kuwa ya ce babu shakka babu wani wanda ya taɓa bashi kyautar da ya matuƙar jin daɗin ta sama da ta kyautar da Alhaji Aliko Dangote ya mai. Kuma babban abin mamaki shine Alhaji Aliko Dangote ya mai albishir da cewar ya bashi ofar kawo ma'aikata guda 20 a cikin wannan babban refinery da yake ginawa, yayin da duk wanda ya zo zai fito ne da babban matsayi. Babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya yi matuƙar jin daɗi da wannan alfarma da ya samu a wajen Alhaji Aliko Dangote, yayin da ya kasance makusancinsa a halin yanzu. Bayan duk wannan abubuwa da Alhaji Aliko Dangote ya wa Rarara, ya haɗa mai da kujera zuwa Dubai, yayin da ya ce ya ɗauki nauyinsa ya je ya wata ɗaya, ya je ya huta wasa ya shaƙata, kana kuma ya sayi duk abin da yake so shi zai biya. Babu shakka wannan kyauta ta kasance gwaggwaɓar kyauta da ba a taɓa jin irin ta ba a faɗin ƙasa Najeriya, domin kuwa cikin ɗan lokaci ƙalilan Dauda Kahutu Rarara ya samu gata waɗanda ba zai misaltu ba a wajen attajirin ɗan kasuwa wato Alhaji Aliko Dangote. Masu sauraro, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato
Hantsi Top TV.
Tashar da take kawo muku zafafan labarai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka wato
Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.